Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, watan Ramadan, wanda alhamdulillahi da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala da godiya a gare shi mana arziki ya ba mu ikon kasancewa cikin masallatan wannan ko masu azumtan wannan wata. Watan Ramadan wata ne mai tarin falala, wata ne mai albarka. Dukkan musulmi ya kamata ya gode wa Allah da Allah ya masa arziki da samun halattan wannan wata. Nawa nawa ne suka yi burin a ce da su za a yi azumin nan bana, amma Allah bai ba su dama ba. Yanzu wani yau aka kai shi asibiti, ba zai iya wannan azumin ba. Wani yau zai mutu, wani gobe zai mutu, wani jiya ya mutu. Duk da yana sha'awan ya azumci wannan wata don ya samu falalarsa, Allah bai ba shi ba. Shi sa magabata suke yi wa Allah godiya idan ya isar da su wannan wata mai alfarma, watan albarka, watan alheri, watan tausayi, watan jin ƙai, watan taimako, watan ainihin wato faranta wa maƙoci, watan ainihin wato tallafawa gajiyayyu, watan faranta wa 'yan uwa ga baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah ce wannan wata shine wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. A wannan wata shine aka saukar da Alƙur'ani a ciki. Saukar Alƙur'ani kala biyu ne. Akwai saukarsa daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, saukar farko. Akwai saukarsa daga Baitul Izza zuwa nan duniya gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da aka ce an saukar da Alƙur'ani a cikin wannan wata, ana nufin an saukar da shi ne saukarwa daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, wanda a dare ɗaya aka yi shi. Shine Allah yake cewa: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Wanda a wannan dare a cikin Ramadana, kuma daren Lailatul Qadr, Allah ya zaɓi a ainihin wato saukar da Alƙur'ani a cikin wannan watan, kuma a cikin wannan daren, don a nuna maka alaƙa tsakanin Alƙur'ani da Ramadan, don a nuna maka ainihin wato dole ne suna tafiya tare. In dai ana azumin watan Ramadana, to ko ana karatun Alƙur'ani. Lallai mai azumi ya kamata ya amfanar da kanshi, ya amfanar da rayuwarsa a wannan wata, ya rinka yawan karatun Alƙur'ani, wanda za mu zo mu yi magana a kai insha Allahu tabaraka wa ta'ala.